Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Uwani 'yar ƙashin gwiwa, kashi na 26 na marubuciya Amira Adam. Uwani zagewa ta yi sosai ta yin gyaran ɗakin Shukura, ba ƙaramar jinjinawa Shukura ta yi a ɓangaren ƙazanta ba. Kayan wanki ma sai da ta ɗaure ya kai ƙulli uku. Bayan ta gama ɗakin Shukura ta koma ɗakin da ta ajiye jakarta, nan ma ta gyara shi sannan ta koma kicin. Kwanukan da ta gani busassu har da waɗanda idan aka ce sun kusa sati a haka ba za ta Musa ba, sai da Uwani ta jiƙa su sannan ta wanke su suka fita. Uwani na gama gyarawa ta kunna turaren wuta, Shukura na kwance tana kallonta. Lokaci ɗaya gidan ya ɗauki ƙamshi, ita kanta Shukura yanayin ya burge ta. Bayan ta gama a walce ta faɗa kan kujera ta ce, "Me za a dafa, Anti Shukura?" A yatsune Shukura ta dube ta. "Ki je ki ɗebi shinkafa ki dafa daidai ki, ni dama ba girki nake ba, baby zai taho mana da abinci." Uwani ta kalli Shukura kamar ta tanka mata, sai kuma ta tashi firji ta buɗe ta ɗebo kayan miya ta ɗan jajjaga, sannan ta yi miyar jajjage da farar shinkafa. Cikin galabaita Uwani ta sake zama za ta ci abinci, Shukura ta furta. "Kin wanke mana kayan ne da za ki zauna cin abinci? Wai ko kin ɗauka ci ne ya kawo ki? Aiki kika zo yi mini, yarinya sai kin gama komai za ki zauna." Uwani ta dafe kanta da yake yi mata ciwo ta ce, "Wallahi na gaji yau ba zan iya wanki ba sai dai gobe." Shukura bata tanka mata ba ta tashi ta nufo ta a tunanin Uwani ko Shukura marinta za ta yi, don haka ta ɗan ja baya. Shukura na zuwa ta ɗauki shinkafar gaban Uwani ta juye mata ita a kanta sannan ta kai mata mari tana faɗin, "Don uwarki ni sa'arki ce da zan faɗa miki da za ki faɗa mini haka? Ko Jidda kin isa ki faɗa mata haka ballantana ni? Kada ki ganni ban da lafiya, wallahi kika ƙure ni, naɗa miki na jaki zan yi." Shigowar Salim kenan ya ƙarasa ya rungumo Shukura jikinsa yana faɗin, "Baby, lafiya kike hayaniya haka? Kin manta abin da likita ya faɗa miki ne?" Tsaki Shukura ta yi ta ce, "Wannan jakar yarinyar ce ta ɓata mini rai, na ce ta wanke mini kayan sawa ta wanda na ɓata tun ɗazu ta tsaya iskanci." Salim ya dubi Uwani ya matse ya furta, "Ke dama mami bata faɗa miki aikin da zaki yi ba ne? Baby, ko ba mai aikin ku da mami ta ce za ta turo ba ce?" Kalaman Salim suka ɓata ran Uwani da wulaƙancin da Shukura ta yi mata. Ta sa hannu a hankali tana karkaɗe shinkafar jikinta. Takaici ɗaya yunwar da take ji ga kuma iya shinkafar farantin kaɗai ta dafa ya riski muryar Shukura na faɗin. "Ita ce mana, ka san ɗan ƙauye bai iya wayewa ba." Bata ga gaba ɗaya ɗan ƙauye bai iya samun waje ba. Salim ya sake tallafo Shukura ya furta, "Ke gargaɗi zan yi miki, wallahi likita ya kafa matata dokoki domin samun lafiyarta da abin da yake cikinta. Idan har ta samu matsala ta sanadinki, wallahi sai na ɗauki mummunan mataki a kanki. Farin cikin Shukura shi ne na, don haka duk abin da take so shi za ki yi mata." Daga haka Salim ya ja Shukura suka shige ɗaki, a ransa yana yaba kyawun gidan da ƙamshin da yake tashi, da rabon da ya ga gidan ya yi kyau haka tun har ya manta. Uwani bayansa ta bi da kallo a hankali ta furta, "Ashe kuwa zan gyara muku zama ɗaya bayan ɗaya." Sai da Uwani ta gyara wajen sannan ta ɗebo kayan wankin Shukura ta fita gate ta fara wankewa. Ba ita ta kammala wankin ba sai kusan 11:30 na dare. A galabaice ta koma ɗaki ciki ta samu Shukura da Salim suna cin chips da ruwan shayi. Kicin ta wuce ta ɓararraka taliya ta zuba ta wuce ɗaki ba tare da ta tanka musu ba. Dadi sai da ya dawo mami take sanar da shi rashin lafiyar Shukura. Amma sai ta nuna masa Uwani da kanta ta ce za ta je ta taya Shukura aiki. Don kada Dadi ya yi faɗa sai mami ta ce masa Salim ma baya gari.
Da ya samu anti da maganar tafiyar Uwani, jin abin da Mami ta faɗa masa ya sa ta ja bakinta ta yi shiru, don wani abin ba ta so tafiya shigewa tunda ta lura Mami mace ce mai makirci. Kamar yadda Lado ya tsara wa Mami hakan ce ta kasance. Ƙarfe 2n dare na yi ya ta fito a hankali kai tsaye ta nufi cikin garken Uwani. Da yake Lado a matse yake da ya samu ya raba shi da ƙirjin jikinsa. Tun ƙarfe 1n dare yake duba agogo bai ji motsin Mami ba. Cikin garke ya sa suka shiga hankali ta ce, "Lado, ya ban ganta ba?" Lado na shirin yin magana Mami ta ji an ɗane mata baya. Ta waiga a firgice za ta yi ihu. Ta hangi Bunsuru a saman kanta, ya ce, "Duk ihun da za ki yi a yanzu babu mai jinki." Ganin Bunsuru na magana ya sa Mami ta saki fitsari, ƙafafuwanta har karkarwa suke. Bunsuru na magana ya sa Mami fa ta fara fitsari. Ya ce, "Wato ke ce kike aiko Lado domin ya tarwatsa kiwonta ko?" Mami jiki na rawa ta ce, "Ba ni ba ce." Tas ta ji saukar mari a kuncinta. Nan take ta yi shiru tana hawaye. Bunsurun ya zayyane mata duk abin da ya faru tsakaninsa da Lado. Wani irin tsoro ne ya mamaye ta. Nadama da dana sani suka shige ta. Sannan Bunsurun ya ɗora da cewa, "Kowannen ku akwai hukuncin da zan yi masa, kuma na fara da kai Lado. Kaga naka sakamakon, saura ke." Lado zai yi magana ya ji bakinsa ya yi ɓam tamkar an danne masa shi da dutse. Bunsurun ya ƙarasa ya fizge ɗankwalin kan Mami. Tana son ta motsa abu ya gagara. Bakinsa ya sa ya hura kan Mami, nan take ta ji wata iska na shigar kanta. Ya sauka daga kanta ya ce, "Kuma idan kika kuskura kika bari Uwani ta dawo gidan nan, sai na baki mamaki. Don haka duk wani makirci da za ki yi don ta zauna a can gidanki har sai na baki wa'adin dawowarta. Idan kuwa ta dawo gidan nan za ki yi kuka da idonki. Ba dai so kuke ta tafi can gidan Shukura ba, yanzu ta fara zaman gidan, kuma yanzu za ku fara girbar abin da kuka shuka." Bunsuru na gama magana suka ga ya ɓace. Ɓacewarsa ya yi daidai da sulluɓowar gashin kan Mami gaba ɗaya. Mami ba ta ankara ba sai ji ta yi kanta ya yi ƙwaryar molo, babu ko ɗigon gashi ta baya. Ta shafo ƙeyarta a guje ta fice daga cikin garken. Lado kafin dai ya kai ɗakinsa sai da ya faɗuwa kusan uku. Mami saboda firgici da tashin hankali tana gudu tana dungurawa har ta shige ɗakinta. Tana shiga ta ji cikinta ya hautsina mata, da rarrafe ta shiga banɗaki, tun bata ƙarasa ba gudawa ta fara bin ƙafarta. Mami tana sakin gudawa tana kukan tashin hankali, a haka har ta gama ta cire kayanta ta gyara wajen kamar kazar da aka tsamo daga ruwa. Haka Mami ta faɗa kan gado ya rabu. Ta shafo kanta sai ji tai ya koma kamar bayan silba. A haka gari na wayewa Mami kafin asuba ta shiga banɗaki ya fi sau biyar. Ko da gari ya waye jin ta shiru babu motsi ya sa Dadi ya leƙa ɗakinta. A kwance Dadi ya hango ta ta yi rigingine da alama ta lula duniyar tunani. Bata ji motsinsa ba sai da gari ya haske ta fahimci duk wata kafar gashi a jikinta a suɗe tamkar ba a taɓa tsarar gashi a jikinta ba. Babban abin da ya fi ɗaga mata hankali bai wuce yadda ta ga gashin gira da na idon duk sun suɗe ba, fuskarta ta yi fayau, ga goshin da kanta duk sun yi sanƙwalƙwal da su, ta dawo dai tunku. Da mamaki Dadi yake binta da kallo ya furta, "Saratu." Jin kiran da Dadi ya yi mata ya sa Mami ta tashi a zabure tana kokawar rufe kanta. "Me nake gani haka a kanki, Saratu?" Dadi ya jefa mata tambaya. Idanun Mami suka ciko da ƙwalla, amma da yake tsoro ya mamaye ta sai ta tattaro murmushin yaƙi ta ce, "Dadin yara, ai aski ne jiya, Wallahi kan ne ƙuraje suka takura mini. Gobe ma nake son ɗaukar azumi sai na yi uku na a jere na huta. Dadi sakin baki ya yake bin mami da kallo don rabon da ya ga murmushinta har ya manta. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, Saratu, askin ne da saman idonki kika kwashe? Me ya kai ki aske gira alhalin kin san haramun ne? Mami ta haɗiyi yawu mai ɗaci ta ce, tsautsayi ne, da yake mai ne na fara gwada shi a gira na ga ko yana da kyau. Ina wankewa na ga ya kwashe mini gashin gira. Shiru Dadi ya yana duban ta, alamunsa ya nuna rashin gamsuwa da zancenta. Allah ya kyauta, sai ki ta istighfari kuma nan gaba kada ki sake wannan gangancin. Dadi ya furta yana fita daga ɗakin. Mami na ganin Dadi ya fita ta kife kanta a gado ta rushe da wani irin kuka. Da yake Dadi bai yi nisa ba, jin gunjin kukanta ya sa ya sake turo ƙofar. A zabure mami ta tashi zaune tana goge hawaye. Dadi ya mata kallon tsaf ya ce, Saratu, anya babu abin da yake damun ki kuwa? Kukan me na ji kina yi? Mami ta rasa ƙaryar da za ta yi wa Dadi tun da ga hawaye nan shaɓe-shaɓe a fuskarta. Don haka ta ce, kuka nake saboda saɓon da na wa Ubangiji. Don Allah Dadin yara ka taya ni addu'ar Allah ya yafe mini kuskuren da na aikata. A wannan karon ma Dadi kallon ta ya yi cike da tuhuma, ya jinjina kai sannan ya fice daga ɗakin. Lado kam na zaune a ɗakinsa, daga shi sai singileti, yana shan iska saboda zafi. Sai ya ji bugun ƙofa. Tunda wannan al'amarin ya same shi ya daina kwanciya shan iska a gate. Bugun da ake yi da ƙarfi tamkar za a falle ƙofar ne ya razana shi. A guje ya fita ya zare sakatar yana faɗin, waye haka ne ana zuwa? Cikin gajiya da bugun ƙofar Dada ta ce, uwar maman ceto. Uwar Mamman ceto. Lado, ko iyaka za ka yi mini da ganin ɗana? Lado ya shafa kai yana murmushin yaƙe ya ce, ni na isa Dada? Lado ya yi maganar yana rusunawa ƙasa ya furta, ina kwana Dada. Karaf idanun Dada suka sauka kan ƙirjin Lado. Da sauri Dada ta ja da baya tana dafa ƙirji. Ita dai a iya saninta da Lado bata taɓa ganin wannan sabuwar halittar a jikinsa ba. Ta sha zuwa ta same shi babu riga yana wankin motar Dadi, amma bata taɓa ganin haka ba. Ko dai gamo nai, Dada ta raya a ranta. A tunanin Lado ko Dada bata ji ba sai ya sake cewa, ina kwana Dada. Da sauri Dada ta yi ciki tana faɗin, lafiya ƙalau Lado, ai tuni na amsa maka. Ta ci gaba da sauri kamar za ta tashi sama. Dada tana tafe tana waige. Lado sai a lokacin ya fahimci saurin da Dada take yi, cike da faɗuwar gaba ya shige ɗaki. Jin Baba Mustapha ya turo ƙofar yana sallama. Rigar sanyin da Lado ya saba sakawa yana rufe maman da ya fito mai ne ita ya mayar, sannan ya leko yana dariyar yaƙe ya gaida Baba Mustapha. Kamar wacce aka biyo da gudu haka Dada ta faɗa falon cikin sauri. Dadi da anti suna zaune suna hira suka ji sallamar Dada. Da murna suka tarbe ta. Dadi ya ce, a'a Dada, yau ke ce a gidan, sannu da zuwa. Dada jiki a sanye ta ce, ɗan uwanka Mustapha ne ya kawo ni, yana can ƙofar gida. Dadi ya ce, au, maimakon ya shigo kuma? Dadi har ya nufi hanyar fita Dada ta ce, Mamman dawo ka zauna. Ganin yanayin sanyin jikin Dada ya sa Dadi ya dawo a sanyaye, musamman da ya tuna da ko waya ba ta yi masa ba ta ce za ta zo, don ba ɗabi'ar Dada ba ce zuwa sai ta kira shi. Mamma, ni dama mutum yana zama mata maza a girmansa kuma. Dadi ya yi jim sannan ya ce, anya kuwa Dada, duk da dai ba ɓangare na ba ne, amma ba na jin haka zai faru matuƙar dai mutum da girmansa ne. Dada ta zuba hannuwa biyu ta yi tagumi a fili ta ce, to ko gamo nai ne Mamman? Gamo kuma Dada? Alƙur'an yadda na ga Lado da ƙirjin mata, Allah ya nuna mana annabi. Idan kuwa haka ne, ni dai gamo ne. Allah ya sani Mamman, gidanka ne ma yake ya fi ƙarfi na yanzu. Dada ta ƙarasa maganar tana hawaye. Ni dai a iya sani na da Lado ba shi da wata halittar mata Dada.
Kin manta Lado fa tun bai fi shekara 10. Ni da iya sani na da Lado ba shi da wata halittar mata Dada. Kin manta Lado fa tun bai fi shekara 15 ba yake yi mana gadi. Dada ta miƙe tana share ƙwalla ta furta. Ni dai Saratu ta janyo zuri'ata masifa. A dai wannan lokacin Mami ta fito an sha ɗaurin ɗankwali an yi shar. Mami ta ɗan saki fuska ta gaida Dada. Saboda tun da abin da ya faru tsakaninta da bunsurin nan wani irin tsoro ya shiga ranta. Take tsoron kada ta yi wani abin a wani daren ta sake gamuwa da gamanta. Dada na shirin amsa gaisuwar Mami sai gani suka yi an fusgi ɗan kwalin kan Mami an yi wurgi da shi. Gaba ɗaya mutanen wajen babu wanda bai lura da abin da ya faru ba. Dada da anti suka saki baki cikin mamaki. Saratu menene haka? Dada ta tambayi Mami tana ja baya. Mami ta yi murmushin yaƙi sannan ta yi wa Dada bayanin da ta yi wa Daɗi. Dada gaba ɗaya ta jinjina kai ta ce, Mamman ni kam Allah ya ba mu alheri, gaskiya ina da abin yi a gida. Duk yadda Daɗi ya so Dada ta haƙura ta zuwa yamma ya kai ta fir ta ƙi amincewa. Tun bayan da Lado ya gaisa da Baba Mamman ya fara jin kukan 'ya'yan akuya a cikin kunnensa. Waige ya fara yi saboda a kunnensa yake jin yadda suke tsalle da dare-dare a harabar gidan. Ganin Baba Mustapha na tsaye yana danna wayarsa ya fahimci shi kaɗai yake jin wannan kukan awakin. Yana nan tsaye ya hangi su Dada sun fito daga gefensa ya ji an taɓo shi. Yana waiga ya ga bunsurun nan a gefensa ya ce, ‘Ya'yana suna jin yunwa, don haka za su zo su sha. Jin haka ya sa Lado ya fashe da kuka ya ce, don Allah ka yi haƙuri, yau ni na zama uwar bunsurai kenan. Baba Mustapha ya kalli Lado da mamaki ganin yana magana shi kaɗai kuma yana kuka shaɓe-shaɓe. Yana shirin yin magana sai ji suka yi Lado ya zabura yana fuskar riga yana faɗin, jama'a ku taimaka mani, bunsuru zai danne ni wayyo ƙirjina. Ya fara kishiniyar shayar da su. Da sauri Baba Mustapha ya matsa wajen Lado a lokacin Daɗi ya ƙarasa. Kicin kici haka Lado ya fara kokawa da bunsurun har ya kwaye wa Lado riga. Hannuwa biyu Lado ya sa ya dafe ƙirjinsa yana nan kwance ya hango wasu ƙananan bunsurai guda biyu sun yo kansa. Da ƙarfi yayan bunsuran suka bankaɗe hannuwan Lado suka haka suka sa bakinsu a jikin mama suna sha. Lado na jin haka take numfashinsa ya ɗauke ya raf ya faɗi ƙasa sumamme. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam.